وعلى كل من سن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zama na huɗu insha Allah ta'ala a cikin karatu wannan littafi na Alƙur'aniyun wa Sunnatin Nabawiyya, ta'alifin Muhammadu Sani Umar Musa, Sheikhu Mashayikhina insha Allah, wanda mun ji shimfiɗa da manyan malamai suka yi mana tun daga kan shi malami na farko, Ustaz Shu'aib rahimahullah. Na'am. Ya mana bayani game da matsayi ta sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan sahabbai yadda suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi a rayuwansu tun daga farko har ƙarshe, ta inda suna iya kiyaye duk wani abu da yake yi kuma su yi koyi da shi a haka, saboda wannan shine abin da Qur'ani da kanshi ya faɗa. Da kuma shi malami na biyu, Ustaz Aliyu, shi ma rahimahullah, da ya gaya mana aƙidu na waɗannan mutane. Mun ji cewa suna da munanan aƙidu game da Allah subhanahu wa ta'ala, game da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu insha Allah ta'ala za mu yi karatu a shafi na 175 insha Allah. Shubhatul Qur'aniyyin war raddu alaiha. Shubha na su alqur'aniyun da kuma raddi da game da ita shubha din. Duk wanda ga ya bata to shubha ce ta batar da shi. Duk wanda ga ya bata to ya riko da wata shubha ce a tunanin shi wai dalili ne, sai kuma wannan shubhan ta batar da shi. To kazalika su ma wa'annan ƴan qur'aniyun, babban abin da ya halaka su shine rashin fahimtar su da Qur'ani. Suka riki wasu ayoyi a matsayin dalili, amma bil haqiqati shubha ne, sai yasa sai suka bata, bata ma mabayyani. Su a tunaninsu kawai tsagwaran hadda, ana ce maka gangaran, to shikenan ka tsallake kai da Qur'ani, baka da abin nan, baka da matsala. To wanda idan wannan shine abin nan, abin da suka yi riko da shi, to galibi wannan shine mataki na farko na halaka. Saboda aslan shi Qur'ani an saukar za a fahimce shi ne, ba wai dan tsagwaran haddan ba ne. Asalin manufan saukarwan a fahimta ne, amma su sai suka yi akasin haka. Yasa sahabbai su ba sa haddacewa sai sun fahimta sannan suke haddacewa. Saɓanin mu a baya haka juya abin ya zama haddan muke fara yi kafin mu fahimta. Shi yasa ka iya cewa mafi yawancin wanda suka bata a wannan babin to mahaddata Qur'ani ne. Gardawa ba yawanci su suka fi bata, saboda iya abin da suka sani haddan ne kawai. Innal ladzina amanu ya ce guda 80 ne a Qur'ani, zai iya gaya maka, amma ita guda ɗaya ba zai iya jawo maka ya fassara daidai ba. Innal ladzina kafaru, wa ka suke cewa, zai ce guda kaza ne a Qur'ani, amma ka ce ja guda ɗaya ya fassara kuma ba zai iya yi ba. To abin da ya halaka su kenan. To za mu ji shubuhohinsu da kuma raddi da malamai suka yi. Malai ce al-madkhal: يتظاهر القرآنيون أمام المسلمين بأنهم قوم يتمسكون بالقرآن الكريم. So إن القرآنيون سنة nuna wa mutane musulmai cewa su fa wasu mutane ne masu tsananin riko da Qur'ani, wa yaqifuna inda ta'alimihi, kuma suna tsayawa inda Qur'ani ya tsayar da su wajen karantarwa, wa annahum la yaqbaluna ayya shay'in yukhalifuhu, kuma su ba sa karɓan komai da ya saba Qur'ani. Lakinnahum fil haqiqati qaumun kazzabuna dajjalun. Allah ce amma haƙiƙanin gaskiya fa maƙaryata ne kuma dajjalai ne. Lam yakunu yawman min al-ayyami ahlal qur'ani. Allah ce da rana ɗaya ba su taɓa zama ma abota Qur'ani ba. Wala mutamassikina bi ta'alimihi, kuma ba su taɓa zama masu riƙo da karantarwar Qur'anin ba. Wala amilina bi ahkamihi, ba su taɓa zama masu aiki da hukunce-hukuncen Alƙur'anin ba. Wa inna ma yukhadi'una al-jahlata min 'ammatin nas, kawai suna yaudaran jahilai daga cikin gama garin mutane.
Bi hadhihi da'awi, da waɗannan abubuwan da suke rayawa cewa su masu riko da Qur'ani ne, amma wannan abin da suke rayawa alfarigatal kadhiba, alfarigatil, bi hadhihi da'awi alfarigatil kadhiba, da wannan da'awan da suke wanda ba ta da wani na ƙarya ne, ba komai a cikin ta face ƙarya din. Walau kanu haqqan akhirina bil qur'anil karim lanqadu li awamirihi. Malai ce da haƙiƙanin gaskiya su ɗin suna riko da Qur'ani, da sun miƙa wa alƙur'anin wuya game da al'amuran umarnin alƙur'ani wa nawahihi, da kuma hanin da Qur'anin ya zo da shi. Hazwal quzzati bil quzza, ɗani bayan ɗani, ƙafa bayan ƙafa. Ga wani ya yi fakin irin na fakin mu ne kefi, ya ja da mashin nashi a wajen. Yawa. Ok, su ne kefin ko? Na'am. لأن القرآن الكريم مليء بالأمر بطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم طاعة مستقلة. ما ليش saboda shi Qur'ani cike yake dam da umarni da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a, kuma da'a ma mai cin gashin kanta, ma'a ta'ati Allah ta'ala, tare da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, wal amru bit ta'asi bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanan Qur'ani cike yake da ba da umarni da cewa ayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ibadatihi wa mu'amalatihi wa akhlaqihi, a cikin ibadansa, a cikin mu'amalansa, da kuma a cikin akhlaq nashi, wa sa'iri ahwalihi, da kuma sauran halayensa. Wa hadha min tamamil imani bi nubuwwatihi wa risalatihi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wannan shine cikon ko cikar imani da annabta da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma manzancinsa. Wal amru bi ta'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam laysa maqsuran ala sahaba. Umarni da Qur'ani yayi da Allah ya ce wa ayu Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, laysa maqsuran, bai taqaita ala sahabati, akan sahabbai su kadai ba, alladhina kanu ma'ahu fi hayatihi, wanda suka rayu da shi a rayuwansa. Bal huwa shamilun li jami'il muslimin, bal ya haɗa duk musulmai gaba ɗaya, min zalika al'ahdi nabawi ila qiyamis sa'a, tun daga zamanin Annabi har zuwa ƙarshen duniya, lokacin da Allah ya tashi duniya, cewa kowa sai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, kuma kowa sai yayi koyi da shi. Malai ce fal wajibu ala al muslimin ta'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne akan musulmai gaba ɗaya wasu yi wa Annabi biyayya, wal iktida'u bihi, kuma su yi koyi da shi, wa in lam yakun al yawma ma'ahum bi dhatihi, ko da fa annabin baya tare da su da zatinsa a yau, amma yana tare da su da me? Da bi sunnatihi, sunnansa tana nan tana yawo a cikin su, da haka dole su masa biyayya. Fa huwa ma'ahum bi sunnatihi wa hadihi wa ta'alimihi, yana tare da su da sunnansa da shiriyansa da karantarwansa. Fa yuti'unahu bi ita'atihim sunnatahu wa tamassuki biha, za su masa biyayya ta inda za su yi wa sunnansa biyayya kuma su yi riko da ita. Wal amali bi muqtadaha aqidatan wa shari'atan wa sulukan, su riko da abin da ita sunnan ta hukunta a babin aqida, a babin shari'a, kuma a babin da kuma babin mu'amala, shine sulukan. Wa hadha huwa ma'ana al-amr bi ta'atihi wa ta'assi bihi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ma'anan koyi da Annabi sallallahu alaihi, ma'ana biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma koyi da shi din. Wal qur'aniyuna fi kulli makanin wa zamanin yatakhaffawna wara'a da'wa al-akhdh bil qur'ani wahdahu. ‘Yan ƙur'ani zalla ko ‘yan tatsi ne a kowane zamani da kuma kowane lokaci za ga suna ɓoyewa a bayan wannan da'awan tasu ta cewa su suna riƙo da ƙur'ani ne shi kaɗai. Li itharati shubuhatin mukhtalifa hawla sunnati nabawiyya, ba dan kawai ba sai dan su bijiro su yaɗa wasu shubuhohi mabambanta akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liyasuddu biha almuslimina anil akhdhi bi hadihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan su sha makance musulmai game da riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam alwaridi fi ahadithihi athabita, wanda ya zo a cikin hadisansa ingantattu. Malai ce fi hadha albabi sawfa nasta'ridu ahamma shubuhatihim hawla alhadith an-nabawi ma'a ar-radd alaiha. A wannan babin malai ce za mu bijiro mafi girman shubuhohinsu game da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu mata raddi, mu mata kusa, ji Malam Kabiru Gombe. Yawo. Yace li tadilla ala ma alaihi haula'i alqawm min at-tihi wal wahmi wal ittirabi fi dinihim, dan ta nuna abin da waɗannan mutane suke kai Na attihi shine albata kenan, shine abbalal. Alwaham kuma shine dimuwa, alittirab kuma raurawa, fi dinihim, wanda suka same shi, suka samu game da addininsu. Wa min takallumi shubuhat, malai shi daga cikin wa min tilkum shubuhat, jazakumullahu khairan, daga cikin shubuhin da suke ambatawa manya manya, ash-shubuhatil ula, malai ce shubuha ta farko, أن القرآن احتوى كل ما يحتاج إليه المسلم في دينه مفصلا ولا حاجة له إلى بيان السنة النبوية. To ai shi Qur'ani da kake ganin shi nan ya tattara duk abin da musulmi yake buƙata a addininsa, tattara ma mufassalan a bayyane. Da haka wala hajata lahu, shi Qur'anin bai da buƙata ila bayani sunnatin nabi, bai da bukatan wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ce wa hadhihi ahammu shubuhatin yatamassaku biha alqur'aniyyun. Mala ya ce wannan ita ce mafi girman shubuha da suke riko da ita fi muwajahati alhadith an-nabawi wa inkari sunna, wajen a fito na fito da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma inkarin sunna. Yaqulu Abdullahi al-Jakralawi aw al-Jakralawi, ko shi Abdullahi al-Jakralawi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa wannan aqida din. Muka koma shafi na 71 a cikin littafin, mala ya ɗan kawo ɗan tarjaman sa kaɗan, ba tarjaman za mu kawo ba, mu karanta ba. Can peji na 71 za mu ga malam ya kawo shi, don za ka ga malam yana ta ambata ne saboda su ne jigajigan aqidan. Shi asalinsa mutumin Indiya ne, dan wannan yankin ne ana aka haife shi, kuma ya zauna a garin Pakistan. Ya hassasa wata ƙungiya ma wai Ahlu Zikri wal Qur'an. To anan ya tashi, kuma anan ya yada da'awan. To in muka ga a shafi na 72, mala yace bidayatul inhiraf, inda ya fara samu wannan karkatan da batan shine muƙabala suka yi da wani ɗan baffansa akan sunna, sai ɗan baffa ya bige shi. To wani abin ya mishi zafi, shine kawai ya ɗauki da maran kawai ma bari su rushe duka sunnan gaba ɗayanta kawai. Abin da ya faru da shi kenan, irin dai abin da ya faru da ɗan gungu. Ɗan gungu fa a wa'azin mumbarin Izala fa yake hawa. Duk wanda ya san Kabiru Gombe, to ɗan gungu ya fi shi shahara a lokacin. Dan ba a sa ɗan gungu ya wa'azi sai 12n dare. Ana cewa ɗan gungu, ga kowa ya tashi, kamar an ce su je zai ja tarawihi, ga duk masu bacci suna tashi. To haka ɗan gungu yake a mumbarin Izala a lokacin. To shi da aka samu matsala, aka mishi, aka dakatar da shi a Izala, ya ce to bari su yaƙi sunnan, shine kuma Qur'aniyun. Tun daga ranan ya ce su sai sun yaƙi duk wani abu sunna, saboda iya tsiyawa. An ji Albani ya ce dan iska ne shi, wai ɗan gungu. Shi yana yaƙa abu, amma 'ya'yan shi suna zuwa makaranta Ahlus Sunna kuma Islamiyya na rayu. To abin da ya faru da shi kenan. To shi ma wannan din Abdullahi din al-Jakralawi, shi ma abin da ya faru da shi kenan. Sai ya ɗauki ɗamaran yaƙi da sunnan 100%. Daga nan ya dinka rubuce-rubuce. Malai za ka ga ya ce yana da nasibi mai yawa a lugar Arabiya. Ga littattafan shi ne da ya rubuta: Tafsirul Qur'ani bi Ayatil Furqan, tarjamatul Qur'ani bi Ayatil Furqan, Salatul Qur'ani ala ma 'allama al-Qur'an bi Ayatil Furqan. Yaji duk komai da Qur'ani, amma kuma ƙarshe dai za a zo a yi sunna a cikin sallan. Dan za ka sha ma shiga inda wasu suka yake sallah, bambancin sana ga nashi ba yawa, amma kuma sai ya ce maka wai shi yana inkarin sunna. Allah ya rufa asiri. Ma ya ce za a zo wajen go, to karin buɗe. To anan dai gaskiya shi ya samu matsala. To shi wannan Abdullahi Jakralawi ɗin, yawancin malamai sun kafirta shi. Malaman da suka yi kusan zamani ɗaya da shi a nan Hind ɗin sun kafirta shi, saboda za mu ji maganganun shi ta inda maganganun shi gaba ɗaya na kafirci ne ma. A shafi na 74 a can hashiya na wa fi nihayati am ƙasa nan ba za a ga malai ce ashara allamatul Hind wal muhaddith shahir, wannan ba malamin hadisi shine al muhaddith Shamsul Haq al Azim Abadi, ila kufr al Jakralawi, haythu ashara ila fatwa al ulama fihi bi takfirihi. An gane? Yace ya kafirta shi. Babban malamin hadisin nan wanda ya sharhan Sunan Abi Dawud mai suna Aunul Ma'bud, sai da ya kafirta shi, shi wannan ai ba musulmi bane. Zalika malami na biyu shine Al-Muhaddith Muhammad bin Abdurrahman Al-Mubarak Fori, mai kitabin Tuhfatul Ahwazi sharhan Jami'u Tirmidhi, shi ma za ka ga maganganun shi a ƙasa, yace ai wannan kafirci ne, aqida ce ta ittihad. Da haka malaman da suka yi zamani shi manyan hadisi a wannan yankin, saboda an yi zamanin da yankin India nan ne malaman hadisi suke a duniya. An yi wannan lokacin da za a ga manyan malaman hadisi in dai a duniya ne, to a India ne suke. Shi za ga su wa'annan a nan suka taso. Su shi za ga wasu sun sa su shigar da shubuha, wasu sai ai Shekul Albani ba malamin hadisi ba ne, wai saboda bai taɓa zuwa India ba. Kowa ya ce kuma sai ka je India, oho, ai ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne. Duk ɗinka da gaskiya ka yadda ɗan Fodiyo malami ne, amma kuma bai taɓa fita ya je wata ƙasa ba. Duk karatun shi a nan nahiyan ya yi su, ko aikin hajji bai taɓa tafiya ba, duk a nan ya yi karatu. So ba sharadi ba ne sai ka je wani waje dan an samu wasu malamai su rayu a wajen sannan za ka samu ilimi. A'a, a garin ka ma za ka samu insha Allah ta'ala. Mu koma karatunmu. Mala ya ce innal kitabal majid zakara kulla shay'in. Shi Abdullahi Dakralawi din mala yake kawo maganin shi, yake cewa wai shi Qur'ani ai ya tattara komai yuhtaju ilaihi fi din, da ake bukatan sa addini, mufassalan yayi bayani filla filla, wa mashru'an yayi sharhi, min kulli wajhin, ta kowace fuska. Famad da'iya ila alwahyi alkhafi, to me bukatan kuma sai an nemi wani wahayi wanda yake gashi nan bai fito fili ba? Wa mal hajatu ila sunna, ba bukatan sunna. Wa yaqulu fi mawdi'in akhar, a wani waje kuma zaka ji na cewa kitabullahi kamilun mufassalun la yahtaju ila sharh. Ai littafin Allah ya cika, ya yi bayani, baya buƙatan sharhi. Amma kuma za su zauna su kuma su yi ta sharhin. Ka duba hauka ba, wai Qur'anin baya buƙatan sharhi, amma su za su zauna su yi awa ɗaya biyu suna sharhi. Ai kai ma kawai in kai sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukan guda ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, kar ka ƙara komai, in ka ƙara ka yi sharhi. Shine magana. Kun ce ba buƙatar sharhi, amma ku kuna yi, ku yi ta'aliki har ku yi wasu abin nan shagube, har su ba da fatawa kuma. Ai da an ba tambaye ka fatawa kawai Qur'ani zaka ja, kar ma ka wado wata aya zaka yi ta ruwan shi kawai. In ka ja wannan ayan, ka ja wannan, ka ja wannan, abin da zaka yi kenan. Kuma kar ka haɗa wannan da wannan, saboda ai tunda annabi bai haɗa ba, kai ma an ka kace ai wannan tana nufin kaza, abin da annabi bai ba ne kai kake yi. Kawai ka ja ayoyin ka bar su ka fassara, shikenan. To ba zai fita ba mana. To wanda wannan magana ma, to bari ka ji maganan kafirci. Yace menene? Kitabullahi kamilun la yahtaju ila sharhi wala ila tafsiri Muhammadin. Kaji fa, ana yi kafirci ne. Wai Qur'anin baya buƙatar wani sharhin ma annabi shi kansa sallallahu alaihi wasallam, wa tawdihahu iyyahu, baya buƙatar annabi yayi ƙarin bayani, aw at-ta'lim al-amali bi muqtadahu, ko annabi yayi koyarwa ta aiki da zai tabbatar da mai Qur'ani, a'a. Wa yaqulu al-hafiz Aslam fi siyaqi nafsi, shi ma wannan al-hafiz Aslam yake cewa qad hasarat daruriyatu ad-din fi ittiba'i al-Qur'ani al-mufassal wa la tata'addahu. Shi ai darura ta addini ta taƙaita abi Qur'ani shi kadai kawai, wala ta ta'addahu, kada a ƙetare Qur'anin. Ita zaruran ta hukunta ba za a ƙetare Qur'ani ba, kawai iya Qur'ani shi kadai za a yi me za a yi riko da shi. Mala ce wa hadhihi shubhatun yatamassaku biha alqur'aniyun, wannan shubha ce su yan Qur'ani zalla suke riko da ita, aina ma wuji, duk inda suka samu mutane sai su faɗa haka. Wa yu'udduna alaiha bi nawajidihim, ko duk inda aka same shi za ka ga abin da suke riko da shi kenan. Kuma suna riko da wannan shubuhan da turaman su, bi ana riko na ƙarfi. Ba nabi ya ce a riko da sunna ba, abdu alaiha bin nawajiz. To su ma haka suke riko da wannan shubuhan, suna gani kamar sun samu babban makami, amma bari ka ji yadda za a sare ta a layi. Mafi raunin hujja ne a waje in aka tashi cure ta, amma su kuma a wajensu ita ce mafi girman hujja a wajensu. Malam ya ce wa kullama nuqishu fi hadha al-mawdu'i kanat hadhihi ula shubuhatihim. Duk sanda aka zo ana tattaunawa da su akan Qur'ani da Sunna, to wannan ita ce shubha ta farko da suke fara kawowa. Wurudan ala alsinatihim, ita take fara zuwa akan harsunan su. Malam ya ce wa hadha waqi'un mushahadun fi kitabi kathirin min kutabihim. Wannan abu ne a fili da an shaida shi, yana nan a cikin littattafan manyan su da yawa, mislu Dr. Muhammad Tawfiq Sidqi da Mahmud Abu Rayya, Dr. Ahmad Subhi Mansur da gairuhum, da wasunsu kuma dai. Wasadallu ala hadhihi shubha, suna kafa hujja da wannan shubha ne bi ayatin min alquran, da ayan nan ta zo a cikin Alqur'ani, ko kuma da wasu ayoyi daga cikin Alqur'ani. Minha, daga cikin ayoyin, Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbihim yuhsharun. Wannan ayan ta ɗaya daga cikin ayan da suke ɗan wahalan tafsiri. An gane? Dan kana da ɗan guntun larabcinka, to gaskiya mummunan fassara za ka yi mata, kuma da yawa mummunan fassara ake yi. Ina da yaƙinin idan na tashi mutum uku a nan za su mata wannan fassarar da ake yi, kuma fassarar 'yan ƙur'aniyun ne. Wala fassarar su ne. Da ko zai fassara hankalin shi a kwance yana gani daidai. Tana da wahalar fassara, shi yasa shi Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce hadhihi al-aya ghamidun fi bad'iha, a farkon ta tana da wahalan fahimta, ya ce ƙarshen ta kuma yafi wahalan ma fahimta. Inji Ibn Ashur. Ka duba dai malamin tafsir Ibn Ashur, ta inda ta kowane fanni zaka samu ƙwararre ne. In ka shigo luga zaka same shi ya ƙware a luga wajen tafsirin Qur'ani, amma ka ji abin da yake ya ce ayan tana da tsananin wahala wajen fassara. To shi yasa sai ake yi mata fassara ɗin Qur'aniyun din. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take tafiya akan ƙasa. Dabba shine suna cewa min dabba ne, duk wani abu da yake tafiya akan ƙasa ana kiran shi dabba. Allah ce to babu wata dabba da take tafiya akan ƙasa, mutane kenan, an gane, da jinsinsu gaba ɗaya da dabbobi. Wala ta'irin yatiru fil ardi ɗin nan taukid ne, saboda dama asali ita kalmar dabba kamar yadda abin da yake tafiya akan ƙasa ne, sai Allah ya ce fil ardi ya ƙarfafa magana. Yawwa, wala ta'irin, da kuma duk wani abu da yake tashi, ya tsiru bi janahi, shi ma ga taukidi ne. Dama duk abin da ya tashi ai ya tsiru bi me? Yawwa. Allah ya ce illa umamun amsalukum, face wasu al'umma ne irinku. An gane? To yanzu mutane da tsuntsaye al'umma ne? A'a. So me ayin take nufi? Allah na nufin kamar yadda Allah ya yi ku mutane jinsi jinsi a ban ƙasa, su ma haka aka yi su jinsi masu tashi a sama, su ma jinsi jinsi ne. An fahimta? Shine ma'anar aya. Malam zai sake fito da ma'anar fili a ƙarshe. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba mu bar komai ba. Amma farratna ai ma tarakna, ba mu bar komai fil kitabi a cikin me? Yawwa, fil Qur'ani. To fasara yan Qur'ani ne. So haka kuma ake fassarawa. Ba farratna ai ba a bar komai a Qur'ani ba, haka mutane suke fassara. Fassara yan Qur'ani ne wannan. Fil kitabi ana al-lawhil mahfuz, abinda ake nufi kenan. An gane? Shi yasa in ka tsaya dan ji larabcin ka kawai ka tafi ayan, iya fassarar da zaka mata kenan, in ba ka duba tafsirin malamai ba, ko ka duba siyakin yanda ayan ta zo, ko ka ɗauko wasu ayoyin ka haɗa. To su ma da yake irin dan larabcin dama na kan titi ne, musamman namu da muke fama da su a nan dai, su larabcin na kan titi ne. Kamar yadda shi Dr. Bashir ya ce mutum ne ba zai iya karanta da kai alfiya ba fa, amma shi ne ake rikici da shi akan ma'anan Qur'ani. Qur'ani da Balarabe ne, kuma shi ba zai iya karanta da kai alfiyatu Malik ba, amma kuma shi ne za a rikici da shi wajen fassara wata aya da larabci. Larabci ma bai gama sani ba. Allah ya rufa asiri. Allah ce bi ma'ana mu bar wani abu na bayani game da halittan ku mutane da sauran halittu ba sai da muka yi bayanin shi komai, muka kaddara shi, muka zayyana shi a cikin me? A cikin lauhil mahfuz, ba a cikin Qur'ani ba ne. Ai sai yaki ma maka in ka aka ce Qur'ani ya faɗi komai ne, ba haka ba ne. Allah ya ce thumma ila rabbihim yuhsharun. Sannan dukansu ana mayar da su zuwa ga ubangijinsu, da mutane da su dabbobi din, masu tashi da masu tafiya akan ƙasan. Mala ya ce wajhu istidlalihim bi hadhihi al-aya, inda suke kafa hujja da wannan ayan, anna Allah bayyana fiha annahu lam yufarrid fi bayanin shay'in min amri dini fil Qur'an. To ai Allah subhanahu wata'ala bai bar komai ba wajen bayanin wani abu a cikin al'amarin addini a cikin Alqur'ani.
Fa talabu shay'in min bayani addini min al-hadith an-nabawi, dan haka neman wani abu wajen bayanin addini a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'addu ittihaman lil janib ilahi. Ai wannan zai zama kamar za a ɗauke shi kamar tuhuma ne ga shi Allah subhanahu wa ta'ala bitafrid fil bayan al-madhkur, wata inda Allah ya yi sakaci ko ya bar wani abu wajen bayanin abin da ya ambata a aya din. Wal halu anna al haqqa bi khilafi dhalik. Na ya ce magana ta gaskiya a wannan ya saba wa abin da ayan take nufi bayan da suka fassara bane. Wato hatta a cikin malaman tafsiri an samu malaman da suka irin wannan tafsirin gaskiya, amma ba su da yawa. Irin su Fakhruddin Razi haka ya fassara, da mai littafi al-Muwafaqat shi ma sun yi ƙoƙarin fassarawa da haka. Amma Ibn Ashur ya ce hadha ba'idun jiddan, ka fassara da haka ma ya Shatibi, na'am, jamil, barakallahu fikum. Shatibi a cikin al-Muwafaqat inda ya fassara kenan, amma gaba ɗaya ta yi nisa da wannan fassaran, ka ce ma faradna fil kitab, ka ce Qur'ani, ba haka ba ne. Za mu ji dalilan da malam ya kawo. Malam ya ce aljawabu an shubha, bayani jawabi game da wannan shubuhan cewa da Allah ya ce ma faradna fil kitabi wa bar komai fil kitabi, a cikin Qur'ani ake nufi ko kuma Lauhil Mahfuz? Su sai sun ɗauka cewa alkitab anan shine me? Qur'ani. Da haka su a wajen su duk inda ga alkitabu a Qur'ani me ne? Qur'ani. To malam zai ce to bari mu ji. Malam ce anna lafz alkitabi alwarid fi hadhihi alayati laysa almuradu minhu alquran alkarim. Malam ce lafazin alkitab da ya zo a cikin wannan ayan ba ana nufin Qur'ani mai girma ba ne, kama za'amu, kamar yadda suka raya, wa banau ala hadha za'mi tilka shubha, kuma akan wannan abin da suka raya suka gina wannan shubuhan tasu. لأن لفظ الكتاب قد ورد في القرآن الكريم بعدة معان متنوعة. Saboda kalmar alqur'ani ya zo a cikin alkitab, ya zo a cikin alqur'ani a wajaje daban-daban kuma da ma'ana daban-daban. Wasiyaqu yuhaddidu al-ma'na al-murada minhu fi kulli mawdi'in warada fihi. Siyaqi shi yake nuna cewa me ake nufi a wajen. Ba wai kai da gaganta kawai sai ka buga stamp ka ce Qur'ani ake nufi. A'a, siyaqi ne zai fassara maka Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba. Mala ce wa hadhihi ba'du tilka al-ma'ani allati warada lafdhu al-kitabi fi al-Qur'an al-Karim. Mala ce to ga wasu daga cikin ma'anoni da kalmar alkitab ya zo da shi a cikin Alqur'ani. Na farko, ina aramomi za a taban ayoyi yanzu nan. Eh, na sa akwai aramo, ga wani a gabana ma, babban arama. Alkitabu bi ma'ana al-Qur'an. Kalmar alkitab ya zo a Qur'ani da ma'anan Alqur'ani. وقد ورد بهذا المعنى في عدة آيات من القرآن، منها قوله تعالى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. قال الله يتي ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Duka wannan kowa ya da Qur'ani saboda siyakin ya nuna haka. Wa qawluhu wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata rabbana wab'ath fihim rasulan kenan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kaga siyakin kanshi ya nuna cewa me Qur'ani ake nufi. An fahimta? Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikma. Kamar yadda muka turo muku manzo a cikin ku yana karanta muku ayoyin mu, yana tsarkake ku, yana karantar da ku Qur'ani da kuma sunna, shine al-hikma. Kaga siyaqi ne cewa Qur'ani ne. Sannan wa ma anzalna wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikmati wa i'idhukum bih wadhkuru ni'matallahi alaykum ko wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikmati ya'idhukum bihi. Kaga alkitab anan shi ma Qur'ani ne. Sannan da faɗin Allah nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Kaga nazzala alayka alkitab, kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun sauka maka da Qur'ani. Malai ce wa mawadi'a ukhra kathira, da wasu wajaje daban da yawa dai da Allah ya ambaci alkitab da ma'anar alqur'ani. To sai kuma inda ma'anar alkitab ya zo a Qur'ani ba da ma'anar Qur'ani ba, yace alkitabu bi ma'anar taura. Akwai inda kalmar alkitab ya zo amma yana nufin at-taura. Wa huwa alkitabu almunazzalu ala rasulillahi Musa alaihi salam. Shi at-taura ita ce littafin da ko shine littafin da aka saukar wa Annabi Musa alaihi salam. Wa qad warada bi hadha al-ma'na fi ghairi ma ayati. Ya zo da wannan ma'ana a aya sama da ɗaya, ba aya ɗaya ba kawai. Minha, daga ciki fa Allah subhanahu wa ta'ala Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ce kuna umartar mutane da biyayya kuma ku manta kawunanku alhali kuna karanta littafi. Littafi a nan Qur'ani ne ko at-Taura? Me yasa? Siyaki. Allah ya ce ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Kaga Allah siyakin tun a sama kafin wannan ayan ayoyi biyu sai Allah ya ce ya ku banu Isra'il. Su ai banu Isra'il? Mutanen Annabi Musa, yaran annabi, ayan annabi Yaqub, su ne banu Isra'il. To da Allah ya gangaro ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu ko bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati wa iyaya fattaqun wa la talbisu al-haqqa bil batili wa taktumu al-haqqa wa antum. Sai Allah ya ce ata'muruna an-nas. To kai saka ce wa aqimu salata ko wa atu zakata warka'u. Sai Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri, in za ku umarci mutane da biyayya, wa tansawna anfusakum, kumanta kawunan ku, antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta Qur'ani. Sai ka ce Qur'ani yake nufi, kuna karanta at-Taura, saboda ai an ɗauko maganan da ba Banu Isra'il ne, ko ta ba da wannan al'umma ake magana ba. Allah ya ce wa id ataina Musa alkitaba, to wannan ta fita fili ma, wal furqana la'allakum tahtadun. Yanzu ka ce ka tuna yayin da muka ba Musa Qur'ani, haka zaka fassara? Ai baka isa bai. Ka tuna yayin da muka ba Musa at-Taura, shine da haka alkitab a nan baya nufin me? Qur'ani. Da haka balle ma ka ce to duk inda ga alkitab, kamar da Allah ya ce ma faradna fil kitabi, a ce yana nufin me? Alqur'ani. A ba wai duk inda siyaki yake bayyana, kamar yadda a nan wa id ataina Musa alkitaba, ka tuna yayin da muka ba Musa me? Alkitab, shine at-Taura, wal furqana la'allakum tahtadun. Da kuma faɗin Allah afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu za ku yi imani da wani sashi na at-Taura. Kaga sai Allah ya ce ya ambaci at-Taura da me? Alkitab. Me yasa muka ce na at-Taura ne? Saboda a can Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah bil walidayni ihsana ko wa bidhil qurba ko wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata. Bayan sai Allah ya ce wa idza menene next page, wala tukhrijuna anfusakum. Haka duka ana magana da su banu Isra'ila ne. Shine Allah sai ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Da haka ba wai dan kaga alkitab sai kawai hankalinka tafi shi akwai Qur'ani wani. Rashin sanin ulumul Qur'an shi zai kai ka zuwa ga haka. Galibai kuma masu fassara Qur'ani ba sa ƙoƙari su san ilimin tafsirin Qur'ani. Shi yasa kawai shi tunda a farkon Bakara ya ga zalikal kitabu la raiba fihi, to duk inda ya ga kitabu to Qur'ani ne. Duk in tunda a farko nan ya ganta da malam Qur'ani, to duk inda ya ganta Qur'ani, saboda ba karantar da shi ba, kawai shi Qur'ani ya zauna ya haddace. Da haka duk inda ya ganta haka. Don haka in kuma haka aka ɗauka, to za ka lalata Qur'ani ne kai gaba da dan ba za ka duk tsiyanka ba wannan ayan ba ta fassaru maka ba da wannan fassarar wa idza atayna Musa alkitaba. Ka ce Allah ya ba Annabi Musa Qur'ani, sai mu ce yaushe? To da faɗin Allah wa laqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bi rusul wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi. Qur'ani kitab uku ana aka faɗa. In ka ce to wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum, daga cikin su an samu wasu yanki suna sakin harsunan su bil kitabi game da Qur'ani, litahsabuhu min alkitab, dan ku ɗauka da shi din daga Qur'ani ne, wa ma huwa min alkitab, ko ba daga Qur'ani ba ne. Kai ka ji ma bai fassaru maka ba ai. Daga siyaƙin ya da al-yahudu ake yi ai, banu Isra'il ne. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut ko mala ya ce wa ghairi zalika fi mawadi'a kathira, da wajaje ma da yawa. Da haka akwai inda kitab yana zuwa da ma'ana at-taura. Sai ma'ana ta uku kuma alkitabu bi ma'anar injil. Akwai inda yake zuwa da ma'ana al-injil kuma, shine alkitabul munazzal ala nabiyillahi Isa alaihi salam. Injila kuma shine littafin da aka sauka wa annabi Isa alaihi salam. Kama fi qawlihi ta'ala fi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ya faɗa game da shi Isan, Allah ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah ya ce muka sanar da shi me? Injila. Da aka ce muka sanar da shi me?
Qur'ani, sai a ce baka da hankali. Saboda kafin ayan ayoyi biyu ba mai Allah ya ce, إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة. Sai Allah ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahalan. Sai Allah ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba. Kai saka ce Qur'ani ne? Allah ya ce baka da hankali, baka san ma me kake karantawa. Gaba ɗaya an ɗauko ana magana Annabi Isa cewa Maryam an miki bishara da annabi da kuma sunan shi ma Isa. Tun yana jariri zai yi magana. To shine yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahalan. Tun yana zanin goyo. Sai Allah ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba. Mun sanar da shi alkitab. Sai ka ce mun sanar da shi Qur'ani, shi Annabi Isa? Ko Annabi Muhammad ya yi magana tun yana zanin goyo? Ga ba shi ba ne. Da haka ba ɗaya ga Qur'ani kaga alkitab yana nufin me? Al-Qur'an ba ne. Allah ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani, ya ce ni za ka fassara kenan, ni ba Allah ne ya bani Qur'ani kuma ya sanya ni annabi. Waye wannan magana? Annabi Isa. Me yasa yayi muka ce Annabi Isa siyaki? Saboda Allah bayan nan me ya ce? Qala inni Abdullahi atani waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya, ko haka ne? Yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai ce zalika Isa ibn Maryam. Kaji fa baro baro ya fito a fili. Sannan sai ka fassara can ga ce alkitaba da Qur'ani. Wannan ita ce fa mafi girman shubuhan da suke kawa, min ahammi shubuhatihim. Wanda yake da adna ilmin a ulumul Qur'an zai ja da su, zai gane jahilin su a fili. Allah ya tsare. Ma'anan Qur'ani alkitab na uku bi ma'anar kutub. In ta kalmar alquran ta zuwa da ma'anar alkutub, jajjafai da yawa, ba iya Qur'anin ba ma, ba iya attawar ma, ba iya injilan ba. Almunazzalatu ala al-anbiya'i aw ba'd minhum, wanda aka sauka annabawan gaba ɗaya ko kuma ma wasu sashi na annabawan. Ka qaulihi ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Lalle wa'annan da suke ɓoye ma anzalna, abin da muka saukar, min al-bayyinati, na daga bayani, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun yi bayanin shi ga mutane a cikin littafi. Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah. Su ne wannan da Allah ya la'ance su, yal'anuhumullah la'inun, kuma masu tsinuwa ma sun tsine musu. Da haka ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ay fil kutubi ne. Ko Qur'ani ne kawai zai bayanin gaskiya, a Taura ta, Injila ta, duk sauran littattafan da annaba suka zo shi haka ne. Da haka siyaki sai ne cewa ba Qur'ani kawai ake nufi ba, har da abin da sauran annabawan suka zo da shi. Da kuma faɗin Allah innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila, wanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar a cikin alkitab, alkutub kenan, ba iya Qur'ani ba, har wanda ya ɓoye abin da ya zo a cikin at-Taura da Injila, duka hukuncin su kenan, suna da wannan azaba din. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Kana nasu ummatan wahida, la mutane sun kasance al'umma ɗaya ne akan gaskiya, ba rarrabuwa. Fa ba'atha Allahu fakhtalafu kenan ake kaddarawa. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya turo manzanni, mubashirina, su zo suka zo da masu bushara, wa munzirina, kuma suna gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba, sai Allah ya saukar musu da Qur'ani. Al-kutuba ne, saboda ba littafi Allah kawai ɗaya Allah ya saukar ban ka ce ma in ka fassara shi da alkitab cewa littafi ɗaya ne, to duk annabin da ya zo Qur'ani Allah ya bashi kenan. Babu wani annabi da Allah ya bashi wani littafi daban. Haka sai su yaƙi ne cewa ba ana nufin Qur'ani ba ne, bal ba ana nufin littafi guda ɗaya ba, ana nufin alkutub ne da aka saukar gaba ɗaya. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma. Allah ya ce lallai mun ba iyalan Annabi Ibrahim alkitaba, mun ba su me? Qur'ani? A'a. Mun ba su me? At-Taura kawai? Littattafai, alkutub a nan. Su waye ali Annabi Ibrahim? Su ne annabawa. Duk dama Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Dama duk bayan tunda Allah ya tura Annabi Ibrahim, duk bayan shi in Allah zai turo wani annabi to a cikin zuriyan shi ne, ba ka fita a zuriyan shi. Za ka tafi wani waje kuma a rama.
Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi. Mun salle mun saukar maka da alkitab bil haqqi, shine alqur'ani anan, musaddiqan lima bayna yadayhi, shi kuma yazo yana gasgata abin da yazo kafin shi, min alkitabi na da qur'ani. In ka fasara da fasara in ta tsine, min alkutubi kenan. Ya qur'ani yazo ya gasgata littattafan da suka zo kafin shi qur'anin. Da haka kitab na biyu a ayan alkutub ne, na farko kuma a ayan me? Alqur'ani ake nufi. To ya zaka gane siyaƙin ne yake nuna haka? Saboda wa anzalna ilayka, kai annabi sallallahu mun saukar maka da me? Alqur'ani, alkitab bil haqqi, gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata abin da yazo kafin shi, min alkitabi, na daga littattafan da suka zo. Haka in ka ce min alkitabi na daga qur'ani, to qur'ani ya zo kafin annabi kenan. Haka bai fassaru ba. Allah ya ce da faɗin Allah ula'ika allazina atainahumul kitaba wal hukma. Allah ce su ne wa'annan da muka ba su al-kutub. Alkitab ana al-kutub ake nufi, saboda Allah sai da ya ambaci annabawa guda 18. Wa tilka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaumihi. Da Allah ya ambace su, narfa'u darajatin man nasha, ya ambace su, ya ambace su, da ya gama wannan abu ne sai ya ce ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Wa'annan annabawan da muka lissafa maka su 18, su 18 ne ko 18, su 18 su ne muka ba su al-kutub. Yanzu in ka ce fassara da alkitab anan ka ce qur'ani ne, to dukan su wannan annabawan fa ka ce an ba su qur'ani ne, to kuma ba haka bane. Wal hukmu wan nubuwa, da faɗin Allah laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala yace lallai mun tura manzanninmu da mu'jizozi, kuma muka saukar musu da littattafai, alkitab anan alkutub, wal mizan da kuma adalci, li yaquma an-nasa bil qist, dan su jagoranci mutane da alqist, da adalci din, da abin da za su almizan, abin da za su rarrabe gaskiya da ƙarya kenan, sannan su dan su jagoranci mutane da gaskiya. Kaga anan shi ma alkitab yana nufin alkutub. Na biyar, alkitab bi ma'ana al-lawhul mahfuz. Kama alkitab ta zo alqur'ani da ma'anar lawhil mahfuz, wa huwa alkitabu alladhi kataba Allahu fihi maqadir al-khalq qabla khalqi as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Aka ce lawhil mahfuz shine littafin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maqadir al-khalqi, abinda zai kaddara ta halittu gaba ɗaya, qabla khalqi as-samawati wal ard, kafin ma Allah ya halitti sammai da ƙasa, bi 50,000 sana, da shekara 50,000. To Allah ya rubuta komai a cikin wannan littafin, shine ake kiran shi Allahul Mahfuz. Daga cikin abin da yake nuna haka shine faɗin Allah subhanahu wataala, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Allah ya ce wa yafi zalunci, ma'ana ba wanda yafi kowa zalunci, shine ma'anar fa la ahada azlam kenan, shine ma'anar faman azlam, babu wanda yafi zalunci sama da mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina wa Allah, aw kadzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Allah ya ce ula'ika yanaluhum nasibuhum min kitab. Allah ya ce wa'annan da suka ƙaryata ayoyin Allah ko suka ƙirƙiro ƙarya suka jingina wa Allah, to abin da muka rubuta muka ƙaddara zai same su na azaba a cikin lauhil mahfuz, to zai same su. Shine alkitab anan, ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, abinda muka ƙaddara muka ce zai same su a cikin alkitab, ba a cikin Qur'ani ba, a cikin lauhil mahfuz, to me? To zai same su. An gane? Wane da suka karyata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, kaddara zai musu azaba, kamar yadda ya faɗa a Qur'ani a wajaje daban-daban. Da kuma faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha 'adaban shadida. Allah ce babu wata alƙarya face mu ne masu halakar da ita qabla yawmil qiyamati, kafin alqiyama, aw mu'adhibuha 'azaban shadida, ko masa azaba mai tsanani. Allah ce kana zalika fil kitabi masturan, wannan yana nan a cikin alqur'ani a rubuce. Wa ulul arhami, kaga alkitab anan kana zalika fil kitabi masturan, ai lauhil mahfuz ake nufi. Da haka aramomi sai an kula gaskiya, sai an kula, ana yi wa qur'ani mummunan fassara.
Dan galibi fassaran Qur'aniyuna ake yi wajen kalmar alkitab da in ta zuwa Qur'ani. Wallahi fassaran da ake yi. Babu ba a duba siyaki, ba a duba ga to dama wanda ba da larabci zai gane siyaki ne? Ba zai gane siyaki ba. Da kawai abin da ya dan zo mishi na ma'ana da ya riƙe na ƙananan larabci da ita zai fassara. Ta Allah ya kyauta. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Allah ya ce ma'abota zumunci sashin su su ya fi, ana magana kan gado ne, su suka fi cancanta su gaji juna a cikin abin da ya zo a cikin littafin Allah. Minal mu'minina, daga cikin mu'minai, wal muhajirin, da kuma muhajirai, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufan. Allah ce sai dai in kun yi wasiya. Ma'ruf a nan shine wasiya, sai dai in kun yi wasiya. Allah ce kana zalika fil kitabi masuran, wannan yana na a cikin lauhil mahfuz an rubuta shi. An gane? Kaga a nan alkitab a nan ana nufi lauhil mahfuz. Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara abin da tsarin yake kenan. Ulul arham, abin nan yan uwa, su suka fi cancanta game da yan uwansu inda akan abin da ya shafi gado ne. Haka wanda ya fi kusanci shi ya fi cancanta ya ci gado sama da wanda yake da nisa a kusanci. Shine ma'anan aula bi ba'dhin fi kitabillah. Dan na ga wani mawaƙi yana fassara wai annabi aula bil mu'minina. Nace subhanallah, ya ta waƙa ne irin sha'iran dariƙan nan ne. Wai annabi aula bil mu'minina, na manta yadda ya fassara, amma wani mummunan fassara malam. Wai annabi aula bil mu'minina. Wannan wani mawaƙi da aka taɓa muƙabala da shi su biyu da menene, da wani na manzo na annabi ne ko ɗayan ne suna to shi ɗaya, to ɗayan farin cikin shi ne tashi zai wai yana fassara wai kaji mawaƙi ne zai fassara Qur'ani. Wai annabi, na kasa tuno yadda ya fassara ne. Wai annabi shi fi cancanta menene ga mu'minai ko ya ne ke fassara, na kasa tuna. Mummunan fassara ne. Aula a wajen yi wa annabi biyayya ake nufi fa, ba wai wani abu ake nufi ba. Shi yana so ya ce wai falalan annabi yake so ya fitar da shi, amma kuma ya lalata saƙon annabi. Allah ya kyauta. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Allah ya ce lallai shi alqur'ani yana nan a cikin me? A cikin lauhil mahfuz. Shine ummul kitab a nan. Dan ba za ka ce ummul kitab ka ce qur'ani ba ne, saboda siyaki ne ba qur'ani ba ne. Ba haka ba ne? Allah ya ce hamim wal kitabil mubin ko? Sai me? Arama. Ha. Duk aramomin da suke nan ba za a ayan ba, to ai za a tsayar da karatu kenan. Ita wannan gata nan, wannan tana Zukhruf ne, farkon Zukhruf mana. Hamim wal kitabil mubin. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ce lalle mun sanya shi Qur'ani balaraban littafi ne. La'allakum ta'qilun. Dan ku yi ɗauki izina, ku ɗauki ku yi hankali. Sai Allah ya ce wa innahu, lalle shi Qur'ani fi ummil kitabi, asalin sa yana can a cikin lauhil mahfuz. Ba ka ce shi Qur'ani yana cikin Qur'ani ba. Sai a ce wani yare ne wannan kake yi? Qur'ani a cikin Qur'ani kuma. Wa innahu fi ummil kitab, shi Qur'ani asalin sa daga can lauhil mahfuz yake. Amin amin. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Dama Allah ya faɗa a wata ayan ma, Allah ya ce bal huwa qur'anun ko majidun fi lawhil mahfuz, yana can a cikin lauhil mahfuz din. Ma'ana ta shida, alkitabu bi ma'ana kitabu a'malil ibad, alhasanat was sayyi'at. Sannan kalma alkitab ya zo a Qur'ani da ma'anan littafin da aka rubuta ayyukan, ake rubuta ayyukan bayi, ake rubuta aiki mai kyau ko mara kyau. Wa min zalika, daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Allah ya ce wudi'a alkitabu, za a sanya littafi a hannun mutane an je ranar alkiyama, in za a yi hisabi kowa za a ba shi littafin shi. Wasu malamai suka ce a za a bijiro littafin a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To a lokacin fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, za a ga mujrimai suna kai kowa yana raba ido, Mu ne muka yi wannan. Wa yaquluna ya wailatana mali hadha alkitab. Sha kai can mu, me ke cikin Qur'anin nan? Eh, to in aka ce alkitab ba Qur'ani ba ne. Mali hadha alkitab, me ke cikin abin da aka rubuta mana na ayyukan mu a duniya shine, amma ba mali hadha alqur'ani ba ne. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Shi ma dai alkitabu a'mal al ibad ake nufi, alhasanat was sayyi'at. Ma'ana ta bakwai, ma farada Allahu ala ibadihi. Sannan kalmar alkitab tana zuwa da me? Abin da aka wajabta wa bayi na bauta. To alam ɗin ba zai tsaye da recording ɗin ba ko? Eh, okay. Mithlu itmam al-iddati, kamar cika idda, min al-mutallaqa, daga matan da aka sake ta, aw al-mutawaffa anha zawjuha, ko matan da mijinta ya mutu. Kamar inda Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yi yunkurin daura wani aure ga matan da aka sake ta ko mijinta ya mutu, hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai Qur'ani ya kai ajalinsa. Ba Qur'ani, hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai iddanta ya ƙare, kwanakin da aka sa mata ne Allah ya wajabta mata, shine ma faradallah alkitab a nan. An gane? Shine saboda siyaqi wallazina yatawaffawna minkum, ana magana kan wafati ne. A gani, inna salata kanat alal mu'minina kitaban. Eh, lalle ita sallah ta kasance akan mu'mini kitaban mawqutan. An gane? Ai fardan mu'akkatan, shine ma'anan kitab a nan. Eh, Qur'ani mai lokaci ba, jiya da yau. Wa ghayru dhalika min al-ma'ani allati yudrikuha kullu man tadabbara kitab Allah ta'ala. Allah ce da wasu ma'ayoyin da duk wanda ya bibi Qur'ani zai ga fahimce su hakan nan yayi tadabburi. Amma wa qad ikhtara al-qur'aniyyuna min bayna hadhihi al-ma'ani al-ma'na al-awwal. Su bayan Qur'ani duka ma'ana guda bakwan nan da malai ya ambato, su ɗaya suka ɗauka. Ma'anan farko, Qur'ani ya zo da ma'anan Qur'ani, al-kitab ya zo da ma'anan Qur'ani. Ma'ana ta biyu yana zuwa da ma'anan me? At-taura. Ta uku yana zuwa da ma'anan Injila. Ta huɗu yana zuwa da ma'anan littattafai, al-kutub al-munazzala. Na biyar yana zuwa da ma'anan lauhil mahfuz. Na shida, littafin da aka rubuta ayyukan bayi, sakamakon su. Sannan sai na bakwai shine abin da Allah ya wajabta wa bayi. To amma sai su suka ɗauki ɗaya suka yi riko da shi. Ala annahu huwa al-muradu min al-ayati al-madhkura, suka ce shine abin da ayan take nufi, biduni ayyi mustanadin. Ba su dogara da komai ba fa, kawai da molanka ne. Dan dama an kaji ana ƙara gidan Kala Kato, za ga da molanka ake yi, molanka ne. Ba kuma matsalar ma ko fasaha ba su da fasaha ma magana. Gaskiya kan ba za a samu fasaha ba an sake Qur'ani. Allah ya kyauta. Fadda'u anna al-ayata tadullu ala anna Allah ta'ala lam yufarrid fi ayyi shay'in, fi ayyi amrin diniyin duna an yadhkurahu mansusan alayhi mufassalan fil Qur'an al-Karim. Suka ce ayan tana nuna cewa Allah bai bar wani abu a cikin Alqur'ani ba face ya ambace shi filla filla, ɓulu a cikin Alqur'ani. Walidhalika qalu, shi yasa ma suke cewa hasbuna kitabul awwal, Qur'ani kawai, wala hajata lahum ila sunna. Kaga malam sabo yana nakalto maganar su ne fa, amma sai wani abu da yake cewa al-iltifat, hasbuna kitabullah, me ko ya ce wala hajata lana, sai ce wala hajata lahum. Shine iltifat a wajen malaman balaga. Eh, sai ya kauce ya ce a wajen su. Eh, malam ce wala shakka anna hadha fahamun saqimun lil ayati al-madhkura, ce wannan ai mummunan fahimta ne, fahimta mara lafiya game da ita aya din. لأنه كما ذكرنا أن لفظ الكتاب قد ورد في القرآن بعدة معاني، لكن سياق الآية التي ورد فيها وسباقها ولحاقها هو ما يحدد المراد فيه في الآية. Allah ce mun bayani cewa alkitab yana zuwa da ma'ana da yawa, amma sibaquha wa lihaquha, abin da ya gabaci ayan da abin da ya zo bayan ayan, shi zai bayyana maka me kitab yake nufi a wajen. Da haka baka tafa a tsakiya kuma ka fassara, ba zai fassaru ba. Malai ce wa idza ta'ammalna siyaqa hadhihi al-ayati al-madhkura, idan muka bibi wannan siyaƙin wannan ayan da suka kafa hujja da ita, nudriku anna al-ma'na al-khamis min al-ma'ani al-kitab al-mutaqaddima huwa al-murad fi hadhihi al-aya. Zamu ga ma'ana na biyar Shine abin da ayan take nufi, shine cewa alkitab ana al-lawhul mahfuz ake nufi. Wa huwa anna Allah ta'ala yadhkuru anna Allah lam yatruk shay'an, cewa Allah yana bayyana cewa shi fa bai bar komai ba, ya ta'allaqu bi khalqihi, wanda yake da alaka da halittunsa, saghiran wa kabiran, ƙarami ne ko babba, madiyan wa hadiran, jiya da yau, wa mustaqbalan, da wanda zai zo gaba, illa wa qad katabahu Allah fi kitabihi, face Allah ya rubuta shi a Qur'ani. Duk wani abu da zai faru da bayi tun daga farkon duniya, babba ne ko ƙarami, duk Allah sai da ya rubuta shi a cikin Lauhil Mahfuz. Shine ma'anan ma farratna fil kitabi din. Amma an daɗe ana fassara ayan da ma farratna fil kitabi fa. So masu wa'azi ko? Allah ya rufa asiri. Mala ya ce wa hadha al-ma'ana huwa al-muwafiq li qawlihi ta'ala fi awwal al-aya. Wannan ma'anan shi ya dace da ma'anan da ya zo a farkon ayan, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah ce babu wani abu da yake tafiya a ban ƙasa ko yake tashi a sama da fukafikai face al'umma ne irin ku. Ma'ana yadda muka tsara muku rayuwa, muka rubuta yadda za ku yi, su ma haka muka musu, duka haka Allah ya yi. Wal ma'ana anna 'ala an-nasi an yafhamu annahum laysu hum makhluqina wahdahum ala hadhihi al-ard. Mutane su sani ba fa su kadai ne Allah ya halitta a ban ƙasa ba, akwai sauran halittu. Fadlan an yahsibu anna Allah yatrukahum sudan, balle ma su tunanin wai Allah zai ba su haka kawai, bila taklifin wala shari'atin, babu wani nauyi da za a tsora musu, babu wata shari'a tantazimu hayatahum wanda za ta tsara rayuwansu. Fa kullu khalqin min makhluqati Allah ta'ala qad a'adda laha khaliquha nizaman tasiru ala waqfihi. Duk wata halitta da take yawo daga cikin halittun Allah, Allah ya tsara mata rayuwarta. Shine ma'anar ma faratna wa ma min dabatin fil ardi wala ta'irin. Duk wata halitta da take tafiya kan ƙasa, ba mutane ba, har da duk wani abu da yake tafiya, da wanda ma yake cikin ƙasan, da wanda yake tashi a sama, dukkan su Allah ya tsara musu tsarin rayuwa. Allah bai bar komai ba sai da ya rubuta a cikin Lauhil Mahfuz. Shine ma'anar ma faratna fil kitabi din. Shine qad a'adda Allah khaliquha nizaman tasiru ala wafqihi kama arada laha. Fa kullu al-makhluqati mithlu al-insi, duk wata halitta kamar mutane ne, fi ma qaddara laha, game da abin da aka kaddara su halittu, min al-ajali ne daga ajali, wal arzaq da arziki, was sarra wad darra da sauƙi da tsanani. Walam yufarrit Allah ta'ala fi kitabihi, walam yufarrit Allah ta'ala fi kitabi, Allah bai bar wani abu a cikin fi kitabati shay'in min hadha, wajen rubuta wani abu game da wannan ba, wa ghairihi fi lawhil mahfuz, a cikin lawhil mahfuz a ce an rubuta shi. Wa huwa alimun biha la yadillu anha wa la yansa. Allah ya sani, baya mantawa kuma bai gafala ba. Aw yaghfal an rizqiha, ko Allah ya gafalta game da azurta halittun, a'a. لأنه قد أمر القلم أن يكتب كل شيء كائن في هذه الحياة الدنيا. Saboda Allah ya bawa halittu dama, Allah ya rubuta, ya ba alƙalami umarni ya rubuta duk wani abu da zai faru a duniyan nan, min awwaliha ila qiyamis sa'a, tun daga farkon duniya har zuwa tashin alkiyama. Wal imanu bi hadha kullihi min al imani bil qadari alladhi huwa rukunun min arkan al iman. Kai imani da wannan ma imani ne da kaddara, wanda yana daga cikin rukunai daga cikin rukunan imani guda shida. Wa hadhihi al-aya, ayi haƙuri, ina so mu gama da ayan ne. Wa hadhihi al-ayatu nadhiru qawlihi ta'ala wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Malam ya ce wannan ayan irin ta ce irin wannan ayan da Allah ya ce lalle ilimin wa indahu mafatihul ghaib, mabudan gaibi suna wajen Allah ne, la ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san su sai shi din Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi ya san abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani abu da zai faɗo na daga wani ganye illa ya'lamuha, face Allah ya sani. Wala habbatin ko ƙwaya fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin, ai illa fi lawhil mahfuz. Haka ba Qur'ani ba ne. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin illa fi kitab fi lawhil mahfuz. Wa fi kiltal ayatayn qad dhakara Allah ta'ala al-lawh al-mahfuz bismi al-kitab. Duka wayan ayoyin guda biyu ga sunan da muka karanta, inda mafatihul ghaib da qala alladhina kafaru, Allah ya ambaci alkitab da ma'anar lawhil mahfuz. Wa bayyana anna kulla shay'in maktubun fihi mubayyanan mufassalan, cewa komai fa yana nan a cikin lawhil mahfuz, an bayyana shi, an fassala shi.
Da haka alkitab a wancan ayan da suke kafa hujja da ita, wanda ita ce mafi girman shubha, Allah ya ce to kaga sun faɗi ba nauyi. Da haka baka buƙatan wani dogon abin nan kafin ka gane ɓatan wannan aƙidan, in dai kana ɗan ƙaramin karatu na addini. Amma in kai jahili ne ɗif, to dole a ɗibe ka. Kuma ya zama ya haɗu biyu, ga jahilci ga kuma ka riƙe Ƙur'ani. To ai mu yan Ƙur'aniyun ne kawai. Duk wata aya aka cafo, ko kana bacci sai ka kai ta. Amma kuma kai baka san ma'anar ayoyin ba, baka san ya ake fassara su ba, a lugan ma duk baka sani ba. Dole ka yi me? Dole kai ka zuwa gabata. Da haka dole mu gyara tsarin koyar da Ƙur'ani gaskiya. Ya kamata aramomi idan an je musabaka, in an ba su Ƙur'ani, to a siyo Kurtubi a haɗa da shi, da Ɗabari, a samu Adwa'ul Bayan a haɗa mishi, a ce to a ci gaba da muraja. Da na profe na Hausa nan ba a haɗa duka, a ce to a yi ta muraja. Amma aka bashi Ƙur'ani, aka bashi mashi, zai ta yawa gari. Ba haka ba ne? Kuma ga ayoyin bai riƙe su ba, amma ya haddace. Da haka ana buƙatan gaskiya uslubin yadda muke karantar da Ƙur'ani sai mun gyara shi, sai mun gyara shi. Wannan shine ne a ɗaya daga cikin abin da ita makarantar mu ta ɗauko hanya kenan. Insha Allah ta'ala za mu kawo sauyi a wannan babin da izinin Allah, cewa hadda da kuma sanin ma'anar abin da ake haddacewa shine asalin abin da Annabi ya zo ya koyar. Amma a bar a koyar da yara, ana koyar da su kawai a musu graduation, shikenan an sallame su. Eh, dama graduation sallama ne ko? Sai a bar su da shi. To shine abin da zai faru ɗayan biyun nan, kamar na farko na faɗa, ya zama suna, in Allah ya taimake su haddan tana nan, to zaka samu babu akhlaq na Alqur'ani tattare da su. Kawai sai su shiga sharholiyar rayuwa. Su sun ɗauka yanzu da sun haddace Ƙur'ani sun gama da addini. Kuma mataki ɗaya suka yi kawai. Yawwa, akwai ma'anan Alƙur'ani, sai ka nemi sanin shi. Sannan ga hadisai suna jiran ka, sai ma ka koyi luga tukun, ga ulumul Qur'an din shi ma duk baka koya ba. Kawai ƙira'a aka koya maka ka haddace lafazin, amma kuma baka san abin nan ba, kaga aiki ne.
Kuma iyayen su taimaka musu in yayi a wani abu ya san Qur'ani ya
Ya a ƙara shi kuma yana jin kan shi ba.
Ya mishi ba ya san Qur'ani.
Allah Ubangiji ya rufa asiri, Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon riko da ita, ya kautar da mu daga bata, ya hana mu binta, ya ƙara nisan mu da ita insha Allah ta'ala. Insha Allah da wannan muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, a kamar yadda na faɗa ɗazu,